Salamu alaikum. Salamu alaikum, kowa kowa. Ke ko kina kallon me kike bari?
Lafiya ƙalau. Hannuna ne da santsi kuma ina sauri. Dan da zuwa, bismillah. Umma, wa ya gaya miki na dawo Kano? Hala Zainab ta je gidanku ne.
Na ga duk kin kiɗime kamar kina tsoron wani abu. Me yake faruwa ne?
Lafiya ƙalau. Na sa abinci a wuta ne, ina gudun kar ya ƙone. Mummy, da mu tashi mu shiga ciki daga ciki.
A'a a'a, sai ka ce wacce ta zo kwana? Banna a nan kawai mu gaisa in tafiya ta. Dama mahaifinki ne ya je sai muna Abuja. Shi ne sai ya je can gidanku, sai mai gadi yake gaya mai cewa an dawo da kenan. Kuma sai muka ji shiru-shiru. Shi yasa na ce bari in zo in ga ko lafiya?
Eh wallahi. Dama satin nan nake tunanin zan zo, sai kuma gashi Allah ya sa kin riga ni zuwa.
Ki bar shi ma, gashi har na zo. Na zo na ga lafiyarki kuma na ga ɗan alamun jika na. Kin ga hankali na yanzu ya kwanta.
Idan ba kya yi min aiki na a cikin gidan nan, wannan shine mafi kankanta a cikin abubuwan da zan dinga yi miki a gidan nan.
Ababewa Allah, ko mutuwa ai tana kunya idan mahaifi ko? Haka kurin me taimaki? Za ki zo ko tsoro ba kya ji ki zo ki sharara mata mari.
Ke kuma asuwa, kare da gudun layya, na ruwanki?
To ni mahaifiyarta ce, mara kunya banza fitsararriya.
Oh, ashe mahaifiyarta ce. Ai da kina gudun kada ta wulaƙanta da baki turo ta aiki gidan nan ba. Dan yanzu a ƙarƙashi na take.
Aiki? Firdausi? Wane irin aiki kuma? Aiki kika zo yi ko zaman aure?
Aure, ta auruwa. Ai ni da kike ganin nan, malama, na fi ƙarfin a yi min kishiya a gidan nan, ba na zama da kishiya.
Mummy, ki yi haƙuri. Mun yi aure da zaune ne kan wani sirrin da na amince don gudun haɗa ni da wanda zuciyata bata aminta da shi. Ke kuma Maryam, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ni matan Zannuraini ne, kamar yadda kike matarsa ta sunna, haka nake nima matarsa ta sunna.